Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Manufa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Inspector Abdallah ya jinjina kansa tare da cewa ai wannan baiwar Allah tana shan tsinuwa da zagi a gun mutane. Wallahi ko ba a zartar mata da wannan hukuncin ba, bakin mutane kaɗai ya isa ya mata babban illa. Ya kamata Aisha ta halarci wajen. A wane dalilin? Ta je ta yi me? Hamma Abubakar ya furta a gaggauce. Barista Aliyu ya soma faɗin ba laifi ba ne ai don ta je. Wataƙila a zaman da ta yi a tsare na yin nadamar abin da ta aikata, sai ta nemi yafiya da gafarar waɗanda ta zalunta. Ni dai na kasa cewa komai, tabbas ni ma zan so na kasance a wajen ko don na yi wa Amma tambaya guda ɗaya jal. Maganar da Hamma Ahmad ya soma ya katse mini zancen zucin da nake yi. Za mu duba yiwuwar hakan insha Allah. Ni dai miƙewa ne na koma ɗaki na kwanta ina ƙarewa rufin ɗakin kallo da ya samu shamaki tsakanina da sararin samaniya. Da wannan abun na kwana na tashi da shi a raina. Daren Juma'a kuwa Hamma Ahmad ya ce da ni na shirya gobe ƙarfe 10 za mu je. Washegari na shirya cikin faɗuwar gaba da kuma fargaba muka tafi. Tun a gida Hamma Ahmad ya ce na saka niƙab. Na sanya, wajen cike yake maƙil da mutane da 'yan jaridu. Duk da na rufe fuskata hakan bai hana su gano ni ba, suka rufu a kaina. Sai da Barista Aliyu da Inspector Abdallah suka zo suka shiga da mu cikin wani waje mai yawaitar duhu. Aka ba mu wajen zama, ƙirjina sai dukan lugude yake yi, can aka buɗe wata ƙofa daga ciki. Haske ya fara gauraye cikin wajen. Tun daga ƙasa na soma bin wacce aka fito da ita daga cikin ɗakin cikin baƙaƙen kaya da kuma sarƙar hannu da ƙafa. Wa iyazu billahi. Idanuna suka sauka a kan fuskar Amma. Zumbur na miƙe zan fice, Hamma Ahmad ya saurin riƙo ni. Na ƙanƙame shi sosai ina faɗin don Allah mu tafi. Mu bar nan wajen, ba zan iya zama ba. Ki nutsu Aishatu. Koma ki zauna, babu abin da za ta yi miki, kin ji? Na kasa sakin shi daga riƙon da na yi mishi, har yanzu idanuna suna a rintse. Wasu ƙwalla suna fita daga cikinsu da suke fitowa kai tsaye daga ƙasan ƙalbina. Sai da ya yi da gaske sannan ya iya komar da ni na zauna. Babu jimawa Anty Adama da mijinta suka zo, fuskarta ta kumbura ta yi sintim, alamar ta sha kuka har ta gaji. Mijinta suka gaisa da Hamma Ahmad ta hanyar musabaha. Kun kyauta sosai da kuka zo da ita. Ya furta yana kallon inda nake zaune. Babu abin da ilahirin jikina yake yi illa rawa. Hakan ya sanya Anty Adama durƙusawa a gabana ta ɗaura hannunta a kan nawa. Kana cikin sanyin murya ta soma cewa don Allah ko bata roƙi yafiyarki ba, ki yafe mata Aishatu. Wataƙila hakan ya sassauta mata abin da za ta je ta haɗu da shi. Kaina kawai na iya ɗaga mata, zuciyata tana harbawa ɓal-ɓal tamkar za ta fito waje ta taka rawar disko. Duk muka yi shiru muka zuba wa sarautar Allah idanu. Wani ma'aikacin jarida guda ɗaya kaɗai aka bari ya shigo wajen, daga shi sai wanda zai yi aikin dasa masa na'urar hoto. A bakin Inspector Abdallah na ji yana faɗin girma da matsayin mutumin a aikin shi na jarida. Babu inda za ta ambaci sunan shi a kan aikin shi ba a san shi ba, domin kuwa ya yi fice sosai. Ya dasa mata na'urar yana yi mata tambayoyin da ko ɗaya ko ɗaga kai ba ta yi ta kalle shi ba, balle furta masa wani kalmar da zai sanyaya rai da samun amsoshin tambayoyi a gare ta. Wani jibgegen mutum baƙi ƙirin da shi bayan baƙar suturar da ke jikin shi ga kuma baƙin fuska. Muryarsa a kaurare ya ce ku zo ku yi sallamar ƙarshe da ita. Yadda Anty Adama ta miƙe tamkar za ta kife shi ya fi komai ƙara karya mini da zuciya da kuma sanya mini tsoron Allah da gudun ruɗin cikin duniya matuƙa a raina. Muka ƙarasa inda take tsaye a kan wani ɗan matakala da ya fi kama da na katako. Mai riƙe da na'urar ya juyo da ita kanmu. Muka kasa cewa komai sai kuka Anty. Sai kuka. Anty Adama ce ta yi ƙarfin hali da jarumtar faɗin Amma. Sai a lokacin ta ɗago idanunta ta zube su a kanmu. Na ƙara shiga firgici, tabbas duniya zancen banza ce. Shi ya sa Bahaushe ya kira ta da budurwar wawa. Wai yau Amman da na sani ita ce a cikin wannan yanayin.
Mace mai izza, gadara, taƙama da dukiya, isa da mallaka da son nuna cewar ita ɗin isasshiya ce, da kuma tunanin za ta iya taka kowa ta kwana lafiya. Yau duk abin da take ji da su ba su yi mata ranar komai ba. Duniyar da ta yi ƙoƙarin tarawa ga shi yau tana ji tana gani za ta bar cikin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ki yi kuka Adama. Aman muryarta da suka yi wa kunnuwana dirar mikiya shi ya tilasta mini dawowa duniyar zahiri. Da hakan ya sanya Anty Adama ƙara fashewa da wani kukan, tare da faɗin dole na yi kuka, dole na yi kuka Amma. Wallahi ni ma mutuwa zan yi. Shi kenan ni kuma ba ni da kowa a duniya duk kun tafi kun bar ni. Al'amin da Alawiya su ma sun yi min nisa. Amma ga Aisha, ki nemi gafararta ko hakan zai sa ki samu sassauci. Amsar da ta furzo ta ta guntsar ya ƙara sanya jikina ci gaba da rawa. Mene mata ita kuma? Kin cutar da ita duk don son cimma ɓoyayyiyar manufarki. Ba na son ki je gaban Allah da haƙƙinta. Don girman Allah Amma ki furta kalmar neman yafiya a gare ta, ita da 'ya'yanta. Shiru ta yi mata ba tare da ta ce da ita ko kanzil ba, hakan ya sa ni faɗin wallahi na yafe mata duniya da lahira, kuma ina roƙon mata samun sassauci daga wajen Allah. Furucina ya sanya Anty Adama da jikinta ke jijjiga zubewa a ƙasa. Na kasa taimaka mata sai da mijinta ya zo ya riƙe ta sosai take kukan da dukkanin ƙarfin da Allah ya azurta ta da shi. Da ƙyar na iya cire kaina ina kallon fuskar Amma duk yadda ta so ta daure da ƙoƙarin ɓoye damuwar da take cikin ranta ta hanyar hana shi bayyana a bisa fuskarta. Lamarin ya ci tura sai da ruwan hawaye suka fara tsiyaya daga idanunta. Mene ne saƙonki na ƙarshe ga danginki da kuma al'umma gaba ɗaya? Ma'aikacin jaridar ya samu damar jefa wa Amma tambaya. Da sauri ta ɗago kanta tare da cewar mace ita ce matsalar 'yar uwarta mace. 'Yar uwata mace da muka haɗa jinsi da ita, ita ce silar duk abin da na aikata. Sai dai ko kaɗan ba na nadamar abin da na aikata kamar yadda ba na ƙalubalantar hukuncin da aka yi mini. ‘Ya'yana da zan bar musu tabo abin da na aikata su kaɗai nake tunani. Daga haka ta tsagaita tana maido da dubanta gare ni. Ki tarbiyyantar da su Ashraf su taso da biyayya da hazaƙa irin na ubansu. Ko bayan ranki al'umma za su yi alfahari da su. Kaina kawai na iya gyaɗa mata saboda kukan da ya ci ƙarfina. Na gaza samun damar cewar komai. Wannan mutumin ya ce ya isa haka mu koma baya. Da ƙyar mijin Anty Adama muka koma inda muka taso. Idanun Amma kar akan Barista Aliyu ta furta barista, ka yi aikinka cikin ƙwarewa da kuma sanin makamar aiki. Tabbas na jinjina wa basirarka domin kai ne mahaluƙin da ya sa ni bayyana sirrina ga duniya. Ɓoyayyiyar manufar da na daɗe da shi a cikin zuciyata, ka sa na fallasa shi ga kowa. Na taya ka murnar nasarar da ka samu a kaina. Dukar da kansa kawai Barista Aliyu ya yi ba tare da ya amsa mata ba. Daga haka wani malami ya zo ya yi ta wa Amma nasiha tare da nusar da ita riba da rabautar da ke cikin tuba kafin mutuwa. Astagfirullah ya Allah. Kalmar da na ji Amma ta furta kenan yayin da muka doshi hanya bisa ga umarnin da Inspector Abdallah ya ba mu. Muna fita Anty Adama ta faɗi a wajen babu alamar numfashi a tattare da ita. Gaba ɗaya mijinta ya kiɗime Barista Aliyu da Hamma Ahmad suka taimaka mishi ya sanya ta a mota. Yanayin da yake ciki babu yanda za a iya yin tuƙi, hakan ya sanya Inspector Abdallah karɓar makullin motar da wani irin mugun gudu. Ya figi motar ya fice daga wajen. Tamkar sassaƙen itace haka na tsaya a wajen na kasa gaba balle baya illa hawayen da suka ci gaba da gudu a bisa dandamalin fuskata. Na jefa wa kaina tambayar da na gaza cimma amsar ta, shin me ya fi wannan tashin hankali a rayuwa? A ce ka zo ka yi bankwana da mahaifiyarka za a kashe ta. Tabbas dole Anty Adama ta ɗumauce tilas nutsuwarta zai yi nisa da gangar jikinta na wani lokaci. Muna tsaye a wajen har wannan ma'aikacin jaridar ya fito suka gaisa da Barista Aliyu da kuma Hamma Ahmad. Sannan ya nemi amincewar ya yi hira da ni domin ji ta bakina. A cewarsa yana son zama mutum na farko da zai fara yin hira da ni tun bayan wanke ni tas daga zargin da kotu ta yi. Hamma Ahmad ya ba shi haƙuri tare da nuna masa hakan ba zai samu ba saboda yanayin da nake ciki.
Ya bari sai wani lokacin kamar yadda ya yi wa wasu masu irin aikin shi irin wannan alƙawarin. Mu je. Kamar daga sama na ji zancen na Hamma Ahmad, na taune leɓɓana da ƙarfin tsiya kafin na ce, don Allah Hamma, ina son ziyartar kabarin Abdulhamid. Ka taimake ni ka ji ƙaina ka kai ni. Mu je. Ya ƙara maimaita mini yana ware manyan idanunsa a kaina. Babu abin da zan iya ƙara cewa face bin bayansu da na soma yi muka shiga motar Barista Aliyu. Tunda motar ta soma tafiya nake kuka, hoton Amma ya ƙi barin cikin idanuna. Ban tsagaita ba har sai da na ji motar ta ja birki sannan na ɗago kaina ina ƙarewa wajen kallo ta tagar mota. Ina dawo da kaina muka haɗa ido da Hamma Ahmad da ya waigo yana kallona. Na buɗe baki da nufin tambayar ina ne muka zo. Ya dakatar da ni ta hanyar ɗaga mana hannun shi yana faɗin, fito mu je. Haka muka fito daga cikin motar muka ɗan yi tafiya kaɗan kana na soma gane ina ne muka zo. Tabbas maƙabarta ce domin yanayin wajen ya nuna hakan. Suna gaba ina bin su a baya muka isa har cikin maƙabartar. Suka gaisa da mai gadin wajen sannan suka sanar da shi dalilin zuwanmu. Ya mana jagora har gaban kabarin mijina uban 'ya'yana Abdulhamid. Ga kabarin shi, Allah ya ji ƙansa da dukkan ragowar musulman da suke kwance a cikin nan. Amin. Hamma Ahmad da Barista Aliyu suka haɗe baki wajen amsawa da shi. Ya juya ya tafi suka rufa mishi baya. Ban taɓa tsintar kaina cikin matsanancin tsoro ba irin wanda nake cikinsa a yanzu. Ƙafafuna gabaki ɗaya suka fara rawa, wai Abdulhamid ne a kwance a nan wajen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na isa gaban kabarin na tsuguna tare da kifa kaina a kai ina rusar kuka marar sauti. Ji nake yi tamkar ana sanya tsinin bakin mashi ana sukar raunanniyar zuciyata. Da ƙyar na iya ɗago kaina da yake matuƙar sarawa, hawaye suna gudun fanfalaki a kuncina na ce, Allah ya ji ƙanka mijina, Allah ya yi maka rahama, halinka na gari ya bi ka. Insha Allahu ni ma nan ba da daɗewa ba ni ma zan zo na iske ka. Ka tafi ka bar ni a lokacin da muke tsananin buƙatar ka, ni da 'ya'yanka, ga kuma wanda za a haifa ma da ba ku san juna ba kai da shi. Ka zama wani ɓangare na jikina ta yadda ba zan iya rayuwa mai tsayi cikin wannan duniyar ba, ba tare da kai ba. Ina ji a jikina nan ba da daɗewa ba ni ma zan biyo ka. Na ƙare zancen da ƙyar saboda cushewar da numfashina yake yi. Jiri yana ɗiba ta haka na tashi ina jin kaina yana juyawa. Ban san inda nake ajiye ƙafata ba haka nake tafiyar. Ina jin kamar iska na jana. Ganina ya sanya su tasowa da sauri suka yi mini sannu har muka shiga cikin motar ban ce da su komai ba. Aliyu, wallahi a tsorace nake. Anya tana ma numfashi kuwa? Barista Aliyu ya gyara madubin motar yana hango ni kana ya ce har motsi ma tana yi. Ba numfashi ba. Ka kwantar da hankalinka mun kusa isa ai. Muna isa gida na ɓalle murfin motar na sauka tare da rugawa cikin gidan da gudu ina kuka. Dada da Adda Abida sai Abasiya su kenan na iske a filin tsakar gidan. Dada ta saki butar da take alwala da shi. Ke, lafiya kuwa? Ban amsa mata ba, na faɗa ɗaki na zube a kan katifa ina ci gaba da kukan. Babu irin tambayar da ba su yi mani ba amma na kasa cewa da su komai. Sai Hamma Adnan ne ya yi musu bayani. Tamkar Dada za ta dake shi haka ta rufe shi da faɗan me yasa zai kai ni can maƙabarta bayan ya san cewar ba lafiya ne da ni ba. Haƙuri ya bata sai dai ko kaɗan bai nuna mata ni na buƙaci hakan ba. Daren ranar dole muka je asibiti saboda jikina gaba ɗaya ya ƙi daɗi. Sosai likitan yake faɗa a kan har yanzu fa ba jinina bai sauka ba. Wanda hakan zai iya zamowa barazana ga cikin da ke jikina. Magunguna aka canza mani na dawo gida. Na yi sati da na kwanta bacci Amma nake gani sai na tashi na yi nafiloli. Sannan nake iya rintsawa. Rashin lafiyar Anty Adama ya sanya dole mijinta ya kawo su Ashraf wajena. A yanda yake labarta wa su Hamma Abubakar tun lokacin da ta faɗi har yau ba ta magana. Sai kuka kawai. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, lokaci yana gudu, kwanakinmu yana ƙarewa, kullum nuna ƙara kusantar mutuwa ba tare da mun farga ba. Har asibiti muka je duba jikin Anty Adama, ko maƙiyi ya ganta sai ya zubar mata da ƙwalla. Har lokacin ba ta magana sai kuka da ta ga mutum. Allah kaɗai ya san raɗaɗi da ciwon da ke cikin zuciyarta. Su Ashraf kuwa daman suna wajena. Hamma Ahmad shi yake ɗawainiya da su babu gajiyawa, duk dawowar da zai yi daga kasuwa Sai ya taho musu da tsaraba. Haka nan kafin ya fita sai ya tambaye su abin da suke buƙata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.